Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 36. Tsaf da gama na gama shiryawa na zauna ina karyawa, in ban da hirar yaron babu abin da take mini gabaki ɗaya. Duk ta ɗaga hankalinta kan abin da yake yi, ni dai lallaba ta nake yi akan kada bayan fitata daga gidan ta takali Ummatu da wata rigimar. Saboda na riga na san halinta da kuma rashin haƙuri irin ita kuma Ummatu idan ranta ya ɓaci ta mayar mata da martani, su yi ta hayaniya a gidan har maƙota na jin su. Hakika ina masifar jin takaicin abin da suke yi. Mayafina na yafa ina kuma kallon ta nace, to ni zan tafi, sai na dawo. Ta ce, to shikenan, ni ma idan an jima zan je a lallaɓe min kaina, idan ya so da daddare sai na kunshe kafafuna da lalle. Na ce hakan na da kyau, amma goggo, dan Allah ki ɗauki magana ta, kada bayan na fita ki takali Ummatu da wata maganar. Ta ce ki je abinki, babu abin da zai faru sai alkhairi. Na ce to dama haka nake so na ji. Ina fitowa soro kira ya shigo wayata, ina dubawa na ga ango ne. A natse na ɗaga wayar tare da sa ta a kunne na, cikin natsuwa muka gaisa, ya ce ki fito ga ni a waje ki same ni. Cike da mamaki na ce, ya Aminu, ina fata dai lafiya? Murmushi ya a natse ya ce lafiya lau, sai alkhairi. A jiya zuciya na sauke na ce ga nan fitowa, dama na shirya zuwa gurin gyaran jiki zan je. Ya ce okay, to ina sauraron ki. Wayan na kashe da sauri na kama hanyar fita. Motar ya Aminu a bar kallo ce, ba ga yara ba ma, hatta ga manya, duk da babu wanda ya ga motar ya san, duk wanda ya ga motar ya san za ta ja kuɗi masu yawa. Yara yaran da ke tafiya makaranta suka dinga tsaya suna kallon motar, wasu har zuwa suke suna shafa motar. Khalid da abokansa suka shigo layin, jikinsu duk ya kura da ƙasa. Faduwar gaba na ji lokacin da muka haɗa ido da shi. Da sauri na kau da kaina na nufi motar yayi Amina. Gilashin motar ya sauke, fuskar sa a sake ce, shigo mota mana. Hannu na sa ina ƙoƙarin buɗe motar, Khalid ya ƙara so gurin. Kallon sa nai, gabana na faɗuwa, bana so ya zubar min da mutunci a gurin wanda zan aura ɗan, amma ga mamaki na sai na ga ya saki fuskar sa cikin natsuwa ya mika masa hannu da faɗin, Alhaji, barka da asuba. Yaya Aminu da sauri ya mika masa hannu ya da faɗin, barka abokina, ya gida, ya al'amura? Ya amsa da komai, alhamdulillah. Ya Aminu ya ce to Allah ya taimaka. Ya amsa da amin tare da cire hannunsa a nasa ya bar gurin. Ya Aminu ya kalle ni da saurin murmushi a fuska sai ya ce, amma dai wannan dan uwanki ne ko? Na ce eh, Khalid ne fa. Yar dariya ya ce ina zan san shi tunda ni din ba mazauni bane ba. Na ce haka ne fa, yaron kawu ne, kawu Ira ne. Ya ce eh, shi ya sanya ai na ga kuna dan kamama da shi. Dariya kawai ne na buɗe motar na shiga. Cikin kulawa ya ce Sa'ida, kin san wani abu? Kaina na girgiza ina kallon sai ce wallahi tafiya ta kama ni zuwa Indiya, zan shigo da wasu kaya, an jima nake sa ran tafiya, amma ba zan daɗe a can ba. Kada ki damu, za a ɗaura aure kamar yadda aka tsara, za kuma ki tare a gidanki insha Allah, sati 2 kacal zan yi na dawo. Rauraunai da idanuwa na da ina kallon sa nace me zai hana idan an ɗaura auren na zauna a gida har ka dawo? Ba na so na zauna ni kaɗai wallahi. Hankici yasa yana goge min hawaye ce da haka na tsara, amma Alhaji ya ce a da haka na tsara, amma Alhaji ya ce bai amince ba, don haka ba da hakan bai amince da hakan ba. Ya fi so idan an ɗaura aurenki a tare a gidanki, idan ya so sai a turo miki wanda zai yi rinka taya ki kwana daga gidanmu. A sanye na ce to shikenan ya Aminu, Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya. Ya amsa da amin. Ya Rabbi, dole sai kin yi haƙuri da yanayin kasuwanci na Sa'ida. Na ce haba, ai babu komai ya Aminu, Allah ya baka na halas ɗinka. Ya amsa da amin ya Rabbi. Yanzu mu je na ajiye ki a gidan gyaran jikin, idan ya so daga can sai na wuce airport. Na ce to shikenan, hakan yayi. Mota ya kunna ya ja muka bar gurin. Ko da na koma gida kasa faɗa gwaggon maganar nai, sabida na riga na san halinta da nana ta magana. Sai a washe garin ranar ne da kawo ya shigo yake faɗa mata halin da ake ciki. Ai ko ta dinga surutai tana faɗin wannan wani irin daidaitaccen aure ne. Tsabar bakin ciki da takaici ya hana kawo cewa komai. Ya fita daga gidan yana mamakin halin mahaifiyar tasa. Ni kam ai surutan da take yi sai da ya janyo min ciwon kai. Kawai na haye gadona tare da juya mata baya na ci kuka na na ƙoshi, ina addu'a akan Allah ya sa kada ta yi wa al'amarin baki. Sai da Kali ya shigo sannan ta tsahirta da surutan da take yi. Ta kalle shi da faɗin, kai kuma sai yanzu kaga damar shigowa ka gaishe ni? Ai na ɗauka an hana ka ma gaishe ni ga baki ɗaya.
Ya ce, "Gwaggo, tun da na dawo daga sallah asbahi nake bacci, sai yanzu na tashi ina fitowa kuma na ji surutanki, ke da waye ne?" Ta ce, "Khalid, dole ne surutu mana. Wannan wani irin gantalallen aure ne da za a ɗaura shi babu ango a kusa? Wato kuɗi ya fi mutunci ko? Duk wanda ya ga haka zai ce dama kuɗinsa muka gani muka bashi auren 'yarmu." Ya ce, "Ni fa ban fahimce ki ba." A nutse ta warware masa abin da yake faruwa. Ya ce, "To ai ba laifi ba ne don an yi ɗaurin aure babu ango a kusa. Sautari hakan na faruwa, kuma hakan ba yana nufin cewa auren bai ɗauru ba. Aure ya ɗauru matuƙa an ɗaura shi akan tsari da kuma shaidu da kuma waliyai. Saboda haka don Allah ki daina wannan surutan." Gwaggo shiru ta tana kuma kallon sa, mamaki dankara a cikin zuciyarta ta ce, "Khalid, kai kake faɗa waɗannan maganganun kanka tsaye? Yaushe Allah ya sa maka dangana haka?" Murmushi ya ce, "Tuntuni Allah ya sa min dangana, gwaggo. Ai na bar ma Allah komai, na kuma haƙura da Anti Sa'ida tunda dai ba alkhairi ce a tare da ni ba." Zaune na miƙe ina kallon sa, san ban ji daɗin maganar tasa ba. Kallo na sakan guda ya ɗauke kansa, agogon hannunsa ya duba da faɗin, "Ni zan ɗan fita gurin abokaina." Ta ce, "To shikenan, sai ka dawo." Ba tare da ya ce komai ba ya bar gurin. Kaina na sunkuyar ƙasa ina mamakin sadu da yaron, ikon Allah. Lokaci guda ya yi sanyi, ya miƙa wa Allah lamarin. Duk tsananin kishi irin na Khalid, wai shine yake musabaha da wanda zan aura. Hakika al'amarin ya bani matuƙar mamaki. To kamar yadda ango ya tsara al'amarin haka ne ya kasance. Kwanansa 2 da tafiya ƙasar Indiya aka ɗaura auren, kuma a ranar na tare a dan ƙareren gidana da ke unguwar Jambulo, gida gida gari guda. Komai na more rayuwa akwai a gidan. Komai na more rayuwa akwai sa a gidan Yaya Aminu. Jin daɗi dai na duniya na same shi, sai dai fatan zaman lafiya. Layuza da kuma Karima ƙannansa ne, su aka turo man su riƙa taya ni zama kafin ya dawo. Na ji daɗin zuwan su sosai, dama mun saba kuma da su tunda ina ziyarar gidan nasu sa'i da sa'i, sa'i da lokaci. Sannan kuma bamu da wata fargaba komai gidan, tunda akwai komai a gidan, kuma sannan akwai matakan tsaro a gidan sosai. Akwai securities masu kaki da kuma karnuka a estate din. A ranar da Gwaggo ta zo gidana, sai da ta kusa bani kunya a gaban su Layuza. Sai wasu irin maganganu take yi akan gidan da kuma mai gidan, sai da na yi mata jan ido tukunna ta yi shiru da bakinta. Tana yin sallah azahar ta ce ita tafiya za ta yi. Abubuwan kwaɗayi na haɗa mata masu yawa, na sa direba ya ɗauke ta ya kai ta har gida. Gwaggo ko da ta koma gidan kasa shiru ta da bakinta. Da kawu Irama ya shigo, ta tare shi da magana wai anya kuwa a harkar kasuwancin ya Aminu ya tsaya kuwa, baya yankan kai? Wannan uwar dukiya da ka gani ba ta Allah da Annabi bace ba. Kawu Iro zaunar da ita ya dinga yi mata nasiha gami da kawo mata misalai, Allah yakan arzuta bawansa da dukiyar da bai san ma iya adadinta ba. Saboda haka ta kwantar da hankalinta, duk wani bincike ya yi ya kuma tabbatar da cewa mutumin a harkar kasuwanci ya tsaya. Gwaggwade shiru ta da bakinta kuma tana jajanta al'amarin. Gwaggo kullum za ta yi girkinta da nama ta ci ta ƙoshi, ta ajiye wa mutumin nata. Idan ya dawo ta ce masa ya zo ya ci abinci, kai tsaye yake ce mata ba zai ci ba, ya kwammace ya ci garau-garau ɗin da mahaifiyarsa ta yi ko kuma ya ci aljihunsa. Gwaggo ta yi ta masa naci, shi kuwa ya ce ba zai ci ba. Dole ne take haƙura dai ta kira almajirai ta raba musu a sadaka. Kale, kwata-kwata fa ni ban amince maka da wannan tafiyar ba, kai harkar board ɗin ma gabaki ɗaya ba na son ka da ita. Ka haƙura ka zauna a gida ka fara kasuwanci, shine yafi alkhairi a tattare da kai. Cikin wani irin yanayi na damuwa yake kallon mahaifin nasa ya ce, "Baba, ka yi haƙuri ka lamince min tafiyar nan, akwai nasara a cikinta." Kawu Irai ce, "Ai dama duk hanyar shedanci za ka samu nasara a tare da ita, hanyar Allah da Annabi kuwa kun dinga kawo suka a cikinta. To ni dai na gama magana ta, matuƙar ni na haife ka ban lamince maka tafiya wata Amerika ba." Kawu Iro na gama magana sai bar gurin. Ya jima a tsugune a gurin yana kuma sakawa da kwancewa kafin ya miƙe kai tsaye gurin Gwaggo ya nufa, domin kuwa yana ganin ita ce kaɗai za ta iya tursasa mahaifinsa ya bar shi ya tafi inda yake muradi. Tana zaune da kwanon farfesun kaji a gabanta, gefe ga lemu nan irin na kwali, farfesun take sha hankali kwance. Gwaggo har wani kiba ta yi saboda kaɓakin arzikin da Sa'ida take kawo mata duk bayan kwana 3 ko 4. Ɗakin ya shiga ya zauna yana kallon sa, sai ta tura masa kwanon farfesun da faɗan, "Gashi nan, ko ka yi sha'awa?"
Girgiza kansa ya ce, "Bana buƙata." Kwanon farfesun ta janye ta ci gaba da sha, tana kuma tauna tsokar da ta dahu lugub a cikin bakinta. Ya ce, "Gwaggo, alfarma me nake nema a gurin ki dan Allah?" Ta ce, "Ai da tun da dai na ga ka shigo ɗaki na ka zauna, na san da walaki gora a miya." Sajansa ya shafa ya ce, "Eh wallahi gwaggo, ke kaɗai zaki umarci kawu yayi abin da kike so." Ta ce, "Eh ƙwarai kuwa, ai mahaifinka yana da biyayya, duk abin da nace ina so to shi ma yana son sa." Ya ce, "Yawa gwaggo, dan Allah ki ce masa ya bar ni na koma gurin sana'ata." Ta ce, "To akan me dama zai ce ba za ka koma ba?" Ya ce, "Kin san kwanaki na yi miki magana kan cewa za mu je Amerika mu yi wasa, to tafiya ce ta taso, don tun satin da ya wuce ma ogonmu yake kiran wayata. Na ba shi haƙuri kasancewa insha Allahu ya tsammace ni zuwa na a cikin satin nan. To kuma yanzu da nake shaidawa kawo magana yake cewa shi bai amince ba." Tana siɗe hannunta ta ce, "Khalid, wace irin bol ce har sai an je Amerika? Me zai hana ka ka ci gaba da buga a barka a cikin ƙasar ka? Ni ma wallahi san bana son ka da wannan harkar." Ya ce, "Gwaggo, kake ce haka mana, zuwa na Amerika matakin nasara ne, domin kuwa zan je mu fafata da manyan-manyan 'yan bol wanda suka shahara suka yi suna duniya ta san da su." Hararsa ta ce, "Kai kuma shahara kake nema da makiya Allah da annabin, kai kuma shahara kake nema ga makiyan Allah da manzansa?" Girgiza kansa yayi da sauri ya ce, "A'a gwaggo, ai ba kafirai ne kawai ba, har da musulmai ma a ciki, kowa yana ƙoƙarin ya nuna bajintar sani." Shiru ta masa, ya matsa kusa da ita gami da kuma riƙe hannunta yana rarrashinta. Ta ce, "Shikenan, ka kwantar da hankalinka, zan same shi mu yi magana, Allah ya zaba maka abin da ya fi alkhairi." Cike da farin ciki ya amsa da, "Amin uwar gidana." Hararsa ce ta ce, "Ina uwar gidanka amma ina uwar gidanka amma ka daina cin abinci na? Ko da yake ai na san uwarka ce take zuga ka." Cikin kulawa kalle ta da faɗin, "Gwaggo, babu ruwan ummati, ni ne dai ba zan ci wani abu da ya shafi Anti Sa'ida ba, kai sa haka tsari na yake ba tun yau ba." Ta ce, "In banda abinka kuma wani kishi za ka yi bayan komai ya wuce kake cutar kanka?" Ya ce, "Kin ga gwaggo, dan Allah a bar maganar, duk nau'in abincin da nake so na ci ina da kuɗin siya, ba sai kin tursasa ni na ci abincin ki ba." Ta ce, "To shikenan, tunda haka ka zaɓa." Miƙewa yana kallon agogon hannunsa ya ce, "Ni zan fita gurin abokaina." Ta ce, "To sai ka dawo." Fitowa ya tare da sa takalman sai ya fita daga gidan. Kullum ta Allah yaya Aminu yakan kira wayata sau biyu ko sau uku mu jima muna hira da shi. Al'amarin ya dinga bani mamaki ganin gabaki ɗaya baya nuna wani ɗoki da zumuɗin irin na angwaye idan ya kira wayata. Hirar kasuwancinsa kawai yake mini. Babu wata kalma mai daɗi irin so ko kuma da nuna cewa ina buƙatar ki. Abin da ya dinga bani mamaki yana sa ni a cikin damuwa. A gaskiya maganar lamarin yana min ciwo saboda ni na kasance mace ce mai son soyayya, ina son kuma na ga namiji yana kulawa da ni da nuna min so. Amma yaya Aminu san babu wannan a tare da shi, shi dai harkokinsa ya sa a gabansa. Yau Asabar Allah ya yi nufin dawowarsa sosai. Na yi gayu cikin shaddar Galila ta ji uban stonework, na yi ado da gold wuya da hannu, sai zuba ƙamshi turaruka nake ni kaina da na tsaya gaban mirror ɗin sai da ne mamakin uban kyawun da ne. Amma abin mamaki, wanda aka yi kwalliyar domin sa bai wani kula ba, bai wani kula sosai ba, don bayan na bashi abinci ma ya ci, ɗakin sai ya buɗe ya shiga ya kwanta. Sai na tunanin bin sa domin ɗakin, ko da na taɓa ƙofar ma sai na ji ta a kulle. Jiki a saɓule na bar gurin, zama na yi kujerar falon, abin duniya ya dame ni. Ga Layuza da Karima sun tafi, sai ya kasance ni kaɗai a gidan. Da na gaji da zaman falo miƙewa nai. Na shige ɗaki na na kwanta kawai, sai hawaye suka balle min. Wannan wani irin ango ne mara kula sosai. Na ci kuka na na ƙoshi, bacci kuma ya ɗauke ni. Sai dab da la'asar sana na farka. Na yi wanka a gurguje na fito ɗaure da alwala, sai da na kimtsa jikina tukuna na tsaya kan darduma na tayar da sallah. Ina sallama ya shigo ɗakin. Daga kai na yi daga kaina ne ina kallon sa. Kamshin turarensa duk ya cika ɗakin, a shirye yake da alama fita ma zai yi. Zama ya gefen gadon har na shafa addu'a da na jiyo muka haɗa ido da shi. Murmushi ya min da faɗin, "Amarya, ya ke ya kike amarya?" Yaƙe kawai ne na je na zauna kusa da shi tare da gaishe shi. Ya amsa cikin kulawa, ido ya tsira min kafin ya ce, "Na ga idanuwanki sun yi jawur, ina fata dai ba wata matsala ba ce." Daurewa ne na ce masa, "Babu komai, bacci ne shi ya sanya idon ya canza." Ya ce, "Okay, to ya kike, ya zaman kadaici?" Murmushi kawai ne, ban tanka masa ba. Ya kalli agogon hannunsa da faɗin, "Ni zan je babban gida mu gaisa da su, Na ce, "To, ka gaishe min da su." Miƙewa yana kuma faɗin, "Insha Allahu za su ci saƙon naki." To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.